Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa game da Python programming ne. To insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da Python comments. To za mu duba mu ga kai tsaye mu je mu shiga VS Code namu. Bayan mun shiga VS Code namu, to menene comment? Comment wayansu harfofi ne ko in ce kalmomi ne wanda ake rubuta su a cikin code ɗinka domin ka dinga karanta code ɗinka. To comment baya executing a lokacin da kai running program ɗinka. Ko da ka rubuta comment wanda ya daidai da layi ko 100 ko nawa, in dai comment ne, to code ɗin ba zai executing da shi ba, zai tsallake shi a matsayin documentation. To comment ana yin shi ne domin yin documenting ɗin program ɗinka. Misali, kai tsaye, misali kana da variable wanda ka kira shi da misali, bari mu ga, bari mu kira shi da waƙa misali. To ka kira wannan variable ɗin da misali mu ce Ahlil Baiti misali. Misali sunan wannan variable ɗin Ahlil Baiti. To kun gan shi string ne. To muna da mai waƙa misali, an gafarce ni, keyboard ɗin nawa yana waƙa misali, wanda ya waƙan shi sunan shi Musa A Abdullahi. To a nan kamar yadda kuke gani, wannan yana nufin waƙa, variable ne wanda muka kira shi da waƙa. So a nan wajen comment zai iya shigowa. Misali, lokacin da muke karanta code ɗinmu ba tare da mun san wannan ba, ko kuma wani programmer ko wani coder zai zo ya ga code ɗinka, zai ga kayi commenting, kayi documenting ɗin shi misali. So comment yana farawa da hash ne, kamar yadda muna da comment, ire-iren comment guda uku. Mun ce muna da single line comment, muna da inline comment, sannan muna da multi-line comment. To single line comment yana farawa da hash ne misali. So za mu je mu hash, mu ce sunan waƙa, kamar yadda kuke gani. So wannan misali ne na inline comment. Inline comment ana yin shi ne a cikin code ɗinka. To single comment kuma ana yin shi ne a farkon code misali, ba a cikin code ba, asali a saman code. Misali, zan iya sa wannan comment ne misali. To bari na running wannan code ɗin mu gani. Ne printing misali, print waƙa, kamar yadda kuke gani. To za mu yi running wannan code ɗin mu ga me zai ba mu a matsayin ansa. Kamar yadda kuke gani, Ahlul Bait ne ya fito, wannan comment ne bai fito ba, sunan waƙa ma bai fito ba, kamar yadda kuke gani. To comment kenan ana amfani da shi ne domin ka rubuta documenting, domin ka yi documenting ɗin code ɗinka, saboda maybe bayan an ɗauki wani lokaci za ka iya dawowa wajen code ɗin nan kana so ka gyara wani abu. So in ka comment ɗin zai irin baka me wajen yake nufi, ko da a ce ka manta ne, ko kuma wani programmer wanda zai zo ya karanta code ɗinka zai yi sauƙin gane me code ɗinka ya ƙunsa kuma me yake nufi. To wannan kenan game da single line comment da kuma inline comment. Wannan misali ne na single line comment, ana fara yin shi ne a sama kuma yana farawa da hash kamar yadda kuke gani. Sannan kuma inline comment shi ma yana farawa da hash, amma ana yin shi a gefen cikin code, ko a cikin code zai iya kasancewa a ƙasa maybe, kamar yadda kuke gani. To ya shigo haka. So wannan kenan, shi ake kira da inline comment. To multi-line comment kuma ya ƙunshi comment wanda ake yin shi da harafi da dama, sannan kuma yana farawa da dot guda uku ne. Misali, bari na sa kamar yadda na sa mai waƙa, na sa Musa Abdullahi, Musa A Abdullahi. Za mu zo mu yi multi-line comment. Misali, zan zo nan ƙasa, shi yana fara da wannan ne guda uku, dot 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 guda uku, sannan kuma yana ƙarewa da dot dot guda uku. Za ka zo iya tsakiya ka sa misali sunan waƙar nan Ahlil Baiti.
Wanda misali wanda ya rubuta waƙar sunan shi Musa A Abdullahi, wanda ke gani. To wannan kenan, wannan shi ake kira da multi-line comment. Multi-line comment, kamar yadda kuke gani, ya ƙunshi comment wanda yake da code da yawa, misali bayani da yawa. So za mu yi running code ɗin nan. Bari mu yi printing waƙa da kuma mai waƙa. Print waƙa kuma mai waƙa. Kamar yadda kuke gani, za mu yi printing ɗin shi. So bari mu yi running code ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, kun ga Ahlul Baiti Musa Abdullahi. To kun ga wannan, duk wannan rubutun da muka yi duk ba su shigo ba. So wannan kenan game da comment. Comment ana amfani da shi domin yin documenting program ɗinka, saboda ka karanta shi, sannan saboda duk wani programmer da zai zo ya karanta code ɗinka daga baya zai fahimta me code ɗinka yake nufi. To wannan kenan game da comment. To insha Allah a nan za mu dakata. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗinmu mai albarka, don Allah ka danna mana like, sannan kai subscribing channel ɗinmu. Idan ka kasance tare da mu a channel ɗin nan, kai liking ɗin video ɗin nan, sannan ka tura shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su masu amfana. Idan kana tambaya ko wani ƙalubale ko kuma wani kuskure da muka yi kaga ya kamata ka sanar da mu, za ka iya barin mana shi a can comment section. Da wannan ne za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.